Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Femi Gbajabiamila ya yi murabus daga Majalisar Wakilan Tarayya. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Dan Majalisar Tarayya mai wakiltar mazaɓar Surulere ta ɗaya, Femi Gbajabiamila, ya yi murabus daga Majalisar Wakilai ta ƙasa. Hakan na ƙunshi a wasiƙar da ya miƙa wa majalisar, kuma kakakin majalisar ya karanta a zaman su na ranar Laraba. A halin yanzu hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ke da alhakin shirya zaɓe domin zaɓar wani ya cike gurbinsa. Tsohon kakakin Majalisar Wakilai ta Tarayya Femi Gbajabiamila ya yi murabus daga majalisa domin mai da hankali kan sabon mukaminsa na shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Channels ta rahoto cewa hakan na ƙunshe ne a wasiƙar da aka gabatar a zauren majalisa, kuma sabon kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya karanta a zaman su na ranar Laraba. Legit ta kawo muku rahoto cewa Femi Gbajabiamila zai yi murabus daga majalisa domin mai da hankali kan sabon aikin da ke gabansa sabuwar gwamnatin Najeriya. Sai dai mutane sun fara gunaguni kan ganin tsohon kakakin ya karɓi rantsuwa tare da sababbin 'yan majalisar a ranar 13 ga watan Yuni. Sai dai hakan ya haddasa ruɗani, ana ta cewa ta ya zai iya haɗa aikin majalisa da aikin fadar shugaban ƙasa. A halin yanzu Femi Gbajabiamila mai wakiltar mazaɓar Surulere ta ɗaya ya miƙa takardar murabus a hannun ɗan majalisa. Hakan na nuna cewa wannan mataki zai ba wa hukumar zaɓe mai zaman kanta damar shirya zaɓe domin mutanen mazaɓar su zaɓi wanda zai wakilce su a majalisa ta 10. Tun shekarar 2003 Femi Gbajabiamila ke wakiltar mazaɓar Surulere ta ɗaya a jihar Legas a majalisar tarayya, kamar yadda Vanguard ta rahoto. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.